Roƙon Allah, Allah shi biya, kuma Allah shi faɗaɗa abin, kuma Allah shi ba mu iko mu yi irin wannan al'amari, kuma Allah shi amsa. Kuma ina roƙon Allah ya sa a yi taro lafiya kuma a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yanzu a zan gayyaci kwamishinan ma'aikatar lamuran addini ta jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda yake majalisi ne shi na ya ba da wannan gudunmuwa ga marayu domin shi gabatar da makasudi da kuma jawabi na maraba a daidai wannan lokaci. Ranka bismillah. Sai ka juya haka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mai girma chairman na wannan local government, Honorable Mukhtar Bello, mai girma house leader, shugabanmu, jagoranmu, Honorable Bello Idris, mai girma Honorable Commissioner Isa Tambagarka, masu girma sarakuna, Sarkin Gobir na Gwadabawa, Sarkin Gabas na Cimmola, Marafan Asara da kuma Sarkin Rafi, da sauran manya-manyan limammai da malamai da manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari in fara da baku haƙuri da kyar na kawo nan ina uzurce, saboda lokacin da muka baku kun cika kuma kun taho, mu sai muka kasa cikawa saboda wasu uzura da suka riƙe mu. Tun ɗazu ina jin guilty, ina jin damuwa akan lattin da muka yi. Mun saba wannan taron ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, amma ba mu taɓa latti ba sai yau saboda wasu uzura. Don haka don Allah ina ba ku haƙuri, kuma kun nuna dattako, ku nuna ku uwayenmu ne, jagororinmu ne. Na biyu, in yi muku maraba da zuwa da tare da godiya akan karrama ni da mutunta ni da kuka yi. Duk wanda ni gayyata a Gwadabawa Local Government ba wanda bai zo ba, kuma kowa ya zo cikin lokaci, kuma kowa ya nuna kun nuna ɗanku nike, ƙaninku nike, naku nike. Allah ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwa, jama'a da waɗannan jagorori, wannan asusu ne na tafsirin masallaci da muke yi. Ban saba wannan magana ba, amma zan yi ta saboda wani dalili. Magana ita ce, wannan taron bai da alaƙa da siyasa na kusa ko ta nesa. Honorable Bello Idris ya sani, ba wani abu ne da ake tunanin siyasa da shi yanzu ko gaba ko yaushe ba ko alama. Abu ne wanda tun ban san ina cikin gwamnati ba wannan abin muke yin shi. Majalisi ne muke da shi na tafsiri wanda muke yi a masallacin Professor Egondo a kowace ranar, a kowane azumi. Rannan kawai wasu suka ba da shawarar me zai hana mu fara nema ma marayu tallafi kamar wasa. Ina ba da wannan labarin ne shi kuma domin mutane su san kada a rena shawara, zai yi ta amfani jama'a. Me zai hana a fara nema marayu tallafi? Muka fara neman tallafin marayu, nan take muka samu miliyan kaza. Muka raba ma marayu kuma nan cikin garin Sokoto, muka raba musu kuɗi, suka yi kayan sallah, suka sai abinci, suka canye. Wata shekara tunda mun ga abin yayi alfanu sai muka koma yi, sai aka samu fiye da ninkin abin da aka samu waccan shekara. Domin Allah ya sa mutane sun amince muna, sun san ba su ganin mu wajen su neman komai. Don haka radda muka ce a kawo a tallafa, to ana tallafawa. Don haka sai suka ba da miliyoyin kuɗi, sai muka raba ma marayu. Bayan ana haka kawai sai muka ga wasu kuɗi sun ɗan rage kaɗan. Kuma idan aka sa wannan tafsiri a Sunna TV ko Africa TV ko Manara TV ko wani TV, sai account number ɗin ta fito. Sai wata mata a gida ko wani mutum ya turo naira 500, wani ya turo naira 1000, wani ya turo 5,000, wani ya turo 10,000. Sai muka ga cewa wa'annan kuɗin da ke shigowa duk fa na marayu ne. Don haka ya kamata mu yi musu wani abu, kar a jira sai Ramadan. Sai wani daga cikin bayin Allah da kuma yana nan tare da mu, sai ya ce zai sai teloli guda biyar kacal a koya ma yara marayu ɗinkin tela. Sai mu yi amfani da waɗannan kuɗin da muke da su da suke shigowa, sai mu ɗauki nauyin yara, mu biya masu koya musu ɗinkin tela, mu biya su kuɗin transportation, mu biya su kuɗin cin abinci, mu ɗauki nauyin su komai da komai su je su koyi tela. Idan sun iya, sai mu ɗauka, sai mu ba su teloli. Sai muka yi wannan shawara, sai muka samu marayu guda biyar mata.
Muka biya musu kuɗin cin abinci, muka biya kuɗin masu koya musu, muka sai kayan koya musu, muka ba su kuɗin transportation, suka yi wata 3 suna koyo. Sai muka kira taro irin wannan a gidana a Sokoto, sai muka yi, sai muka ba su teloli, sai aka ɗauka aka yaɗa. Sai kawai wasu mutane da suka gani suka ji daɗi. Kawai sai wani ya sai teloli da yawa a raba. Kawai sai wani ya ce shi kuma ya sai tela 50 a raba. Sai wani ya sai, haka muka yi ta samun tallafi. Zuwa yanzu mun taimaki maraye ya kai 100 a ƙarƙashin wannan asusun, kuma muna nan muna ta yi. To cikinsu ne sai na ga cewa to Gwadabawa fa tana da haƙƙi da ni, ya kamata Gwadabawa ma a taho ko da teloli 10 ne a kawo. Mun koya ma a Sokoto marayu wajaje daban-daban, mun koya musu ɗinkin tela, mun ba su, wasu mun ba su injimin niƙa, wasu mun koya musu ƙananan sana'o'i na koyon ƙuli-ƙuli da sauransu, mun ba su jallin yin ƙuli-ƙulin da sauransu. Don shi irin wannan tallafin da muke yi, mu komai ba mu buƙata daga marayun. Misali abin da za mu ce musu, mu za mu ba ku kuɗin transport in wajen ku yana da nisa da inda ake tafiya. Don haka kullum ga kuɗin keke napep, ku shiga ku tafi ku dawo. A zai yi ina zuwa wani waje, abinci fa, ce to za mu baki kuɗin abinci su ma, domin dai ki dai tsaya ki koyi ɗinkin telan nan. In kin gama, ga tela ya kasance mun baki. Babu abin da muke buƙata cikin marayun ga, wallahi babu ɗaya da na san sunanta, babu ɗaya da aka bi don wata hanyar siyasa da aka tashi. Honorable Idris, Honorable Bello Idris, ni nema shawara, ya zo ya samu har gida saboda mutuntawa. Ni ce to kaga abin da nake so in yi, kuma ina son yadda za a amfana. Muka yi shawara da shi, aka sa mallamai da limammai. Aka ce mallamai ku zo ku nemo muna limammai, ku zo ku nemo muna marayi da kuka sani. Dama asalin abin na daga masallaci ne. Ni liman nake na Juma'a, ni mai tafsiri nake. Don haka abu ne wanda ya taso daga tafsiri da limanci. Don haka ya kamata a samu limammai, ku samu mutanen da ke zuwa inda kuke, wayanda kuka san marayu ne, kuma tsakani da Allah. Aka ɗauko limamman nan daga Tambagarka da kuma Gidan Ƙaya da nan cikin gari da kuma Cimmola. Muka zauna da su gida, ni gaya musu tsakanin da Allah wannan abin abu ne da aka yi saboda Allah, babu wata manufa ille don mu taimaki marayun mu samu lada inda Allah. Duk wani abu da ba a samu lada ba wallahi ba mu so ne, kuma ba don shi muka yi ba. Ko menene, ko don a yaba, ko don a ce kaza, babu wani abu da muke so, ko don tunanin siyasa, ko don tunanin komai, babu ciki. Muka zauna da su muka nanata musu haka, kuma kada wanda ya samu na wani abu ciki ba don Allah ba. Kuma limamman nan suka yadda, muka ce ku za ku je ku samu marayu a wannan gari na Tambagarka da Cimmola da Gidan Ƙaya da kuma nan cikin gari. Suka samo. Ban taɓa ganin marayun ba sai yau. Yau ni karo na farko nake gani su. Amma dama ina da management na team da ke ƙoƙari su kai da kawo, ƙasan Malam Hassan Mu'azu da Malam Muniru Shehu da kuma Malam Kasimu Aliyu Mumtazul Awwal. Su suka yi zirga-zirgar zuwa nan duk lokaci zuwa lokaci, aka samu teloli 'yan nan garin, aka biya su domin su koya ma yaren nan ɗinkin tela, suka iya. Sannan kuma aka samu, aka ba da kuɗi, aka sai kayan koyo. Sannan su ma ina tsammanin ko nan mun ba da kuɗin abinci, ko haka ne? Su ma muka ba su kuɗin abinci da za su ci kullum, don dai kar su ce sun samu uzurin da zai hana su tafi. Kuma dai abu ne mai amfanin su, amma har da wayo muke mu ce ba a ba da kuɗi sai da ki zo, don kai kakke laƙe ba ki zo ba. Mun san wasu waɗanda ba mu Hausawa ba, idan za su koya irin wannan cewa ɗaya za a yi, za a koya ma, kai ka kawo kanka, kai za ka sai ma kanka abubuwa. To amma mun san halin mu na Hausawa, sai muka ce to duk dai za mu yi dai yadda za a samu. Don shi kwanakin baya wata ƙungiya mai tallafawa ta kawo muna form na tallafa ma yara da koya musu sana'o'i da ɗinkin tela da kaza da kaza. Suka bani har form guda 20. Ni zauna da management, ce ga form guda 20 na ba su, aka ce a buga a tambaye su. In sun gama za su ba da tela? Suka ce a'a, ba za su ba da tela ba. Muka ce kuna ba da kuɗin abinci? Suka ce a'a, ba su ba da kuɗin abinci. Kuna ba da kuɗin transport? A'a, ba mu kada kuɗin transport. Muka ce to wallahi kun kyauta fi sabilillah, amma mu marayun nan mun saba sagarta su. Mu komi muka ba sai sun ci riba sun aje, sannan kuma ba su tela kyauta su tafi. Don haka wannan form ɗin da haka suka tafi cewa gaskiya mutane da mu mun ce a taho za a yi tsammanin za mu ba da tela ne, za mu ba da kuɗi ne. Don haka wannan ina miƙa godiya ga mutanen da suka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ko yanzu ina fatan samun wani tallafi daga wasu manyan mutane a ƙasar nan, wanda suka ga wanda muka yi kwanakin nan muka yaye mutane 20, kuma suka yi min alƙawari insha Allah za su shigo cikin su taimaka. Ina abin da aka taimaka yayi yawa, za mu sake dawowa hannun Gwadabawa Local Government mu ce a samo muna wasu marayu. A nan ina godiya ga waɗannan bayin Allah da wasu su ba su son a faɗi sunansu, ba su son a faɗi sunansu, suka ba da kuɗaɗe miliyoyi, aka yi ta raba teloli ga marayu, aka yi ta raba injimin moman niƙa, aka yi ta raba Aka yi ta koya sana'o'i, ana ba mutane jalli, suka yi tafiya. Allah ya san su, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan in dawo gare ku, ku waɗanda za ku cin gajiyar wannan abin, ina kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Duk wanda muka baiwa tela, mun bata ne saboda Allah kaɗai, kuma mun bata da ita da 'yan uwanta. Na farko, ba mu yadda a sai da tela ba, ba mu yadda mu baki baki sai suwa. A'a, mun yi dibin mutane da a dinga wataran kwanon shinkafa ɗaya, wataran ɗan marafa. In akwai tela to an iya ɗinki, to za a iya taimaka. Haka ba mu yadda ki sai da tela ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, da ke da 'yan uwanki muka baiwa, ma'ana in aka yi ɗinki aka samu wani abu a sai abinci a ci, a yi wasu larurori duk a gida. Don haka ba mu yadda a ce za a ajiye miki tela sai ki tashi aure a kai ba. A'a, ba mu yadda a ce za ki kyauta da tela ba, ba mu yadda za ki sai da tela ba. Ke da muka ɗauki nauyinki wata 3 kika yi koyon tela kika iya, to ke ce muka ba tela da ke da 'yan uwanki. Ki yi, in ɗinki ya samu a yi, in dashi ya samu a yi, abinda aka samu ki ci da ke da 'yan uwanki, an toshe miki wata kafa. Ina fatar za ku yi ƙoƙari ku yi aiki da su. In kuka yi ƙoƙari, tela ɗaya sai ta haifar da tela 10. Cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a Najeriya yanzu akwai mace, kuma macen wacce sana'a ta kai? Mun san akwai masu sai da siminti, akwai masu sai da kaza, akwai mace wadda ita kuma tela ce. Cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a Najeriya akwai mace wadda yake ɗinkin tela ne a sana'arta, da haka ta zan cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya. Don haka in ki kama ki riƙa, Allah ya sa miki albarka, muna fata ki yi tunanin wasu bayan Allah da baki sani ba suka sai waɗannan teloli, suka ɗauki nauyin ki, ki iya nan gaba duk inda Allah ya kai ki za ki tuna na ƙasa su ma ki taimake su. Don haka akwai wasu marayu unguwarku, akwai wasu marayu garinku, akwai wasu marasa galihu. Ke da kika samu wannan tela, Allah in yayi sanadin arzikinki nan, to don Allah wasiyar da muke baki, ki samu wasu gajiyayyu ke ma ki taimaka musu. Muna fata abin ya wanzu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Limammai da suka shiga da malamai na gidan kaya da Tambagarka da Cimmola da nan Gwadabawa suka yi tsaye da 'yan kwamitin wannan masallaci, ina fata Allah ya saka musu da alkhairi. Wayanda a tare da mu lokacin da muke wannan aikin, su Alhaji Siraju Kure, Malam Sirajo Abubakar, Dr. Mustapha Gani, Malam Bashir Ɗan Kane da sauransu, wayanda dukkaninsu masu taimakawa ne ga wannan lalurar. Cikin taimakon da Allah ya yi min da albarka da Allah ya samu da awata, duk wanda a tare da ni muke yi, babu mai so a bashi naira 10. Kowa in dai ba wanda ke iya ɗaukowa ya bai bane cikin ɗalibai na, to wanda baya kwaɗan abin da aka kawo, don shi an kawo muna waɗanda ke amince muna suna ba mu waɗannan kuɗaɗen muna wannan aiki da su, sai su ga sun ba da kuɗi kaɗan an yi aiki da yawa. Saboda ba batun alaƙe ba, mu ma cikinmu akwai masu sa kuɗinsu. Yanzu misali akwai zirga-zirga da aka yi daga Sokoto zuwa Gwadabawa a Diba, wata ran ko sisi ba a bai na mai. Mutum cikin ɗaliban wanda aka sa shi ka sa mai da kai ne ya zo ya yi wannan aikin ya koma ba tare da yana neman a bashi ko sisi ba. Kaga dole in yi musu godiya akan jajircewar su da yi da suke yi saboda Allah. Don haka na gode ma kowa da kowa, Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi, Allah ya sa wannan aikin don shi ɗai muke yi, Allah ya ba mu ladar da a ciki, Allah ya tsarkake muna niyoyinmu, ya kori shaiɗan, Allah ya hana muna neman duniya da abin da ake neman lahira da shi, ya rabbal alamin. A wannan gaba zan tsaya domin za a kirayo shugabanni da iyaye, kowane su a bashi minti 2 zuwa 3 domin shi ma ya tofa albarkacin baki ne, duk dai kan jawo hankalin wa'annan yaran ne da za su ci gajiyar wannan abin, da su dibi Allah su yi amfani da shi, kada su battalar, ba wani manfatarsa aka ba su ba sai saboda Allah. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kahin azumi za mu koma wasu amma a Sokoto insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan jawabi da kuma wannan albishir da kawa mutanen Gwadabawa. Wannan ya nuna cewa lallai kwamishina kana da kishin Gwadabawa Local Government, kuma Gwadabawa Local Government tana alfahari da kai a matsayinka na kwamishina a majalisar zartarwa ta jihar Sokoto. Wannan majalisi Ubangiji Allah ya ƙara faɗaɗa shi kuma ya sami shi albarka. To yanzu a daidai wannan gaba zan gayyaci shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa, Alhaji Muktar Bello Abdulrahman, domin shi gabatar da nahi jawabi. Aka bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma jagoran majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Honorable Bello Idris Cimmola, Mai girma kwamishinan harkokin addinin Musulunci na jihar Sokoto, Alhaji Jabir Sani Mai Hula Cimmola, mai girma kwamishinan albarkatun ma'adinai na jihar Sokoto, Alhaji Isa Muhammadu Tambagarka, mai girma jagora Sarkin Gobir na Gwadabawa, Alhaji Lawal Muhammad Zayana, mai girma Sarkin Gabas na Cimmola, Alhaji Ahmed Mansur, mai girma Sarkin Rafin Illela, Alhaji Buhari Tukur Abdulrahman, mai girma Marahon Asara, Alhaji Umar Mansur, manyan malamai, 'yan kasuwa, sauran jama'a, ɗalibai da waɗanda za a karramawa da masu hidima wannan masallaci da liman zuwa masu hidima wannan masallaci, assalamu alaikum. Na farko muna miƙa godiya ga Allah da ya nuna muna wannan rana da wannan kwamishina ɗan gida ya kawo muna wannan abin alheri a ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa, wanda yake wannan abin ya nuna a hili cewa wannan kwamishina yana da kishin al'umma ta cikin rayuwa ta yi. Don da babu kishi da wasu sun yi mu kusa gare shi, kila an ɗauki abin nan an kai inda suke, amma cikin abin da aka rabo bai mance da gida ba, ya samo ya kawo. Ba siyasa ba kuma ba ofis ne ba, harka ta majalisi ne wadda ya fafutuka gare ta shekara da shekaru, kwasan shi ya san shi bisa gare ta. Don haka mai girma kwamishina, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar mulki na Gwadabawa muna godiya gare ka ta musamman ga wannan, don Allah ya ce in ne muku baiwa ku gode in ƙara muku. To mai girma kwamishina, da majalisanka da ofis ɗinka duk ƙari muke nema a ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa. Komi ka gani wanda ya kamata a ɗebo, don Allah a ɗebo a kawo gida. Don haka a haka muna godiya ta musamman. Abu na biyu, mai girma kwamishina ya yi wata magana wanda inda duk mai ilimi kan magana to kamata a ce mutane ɗalibai karatu na suke yi. Mu da ya miƙe zai jawabi ya ce yana sanar da mutane wurin ɗauko mutanen ga babu siyasa, sannan ba a sa siyasa ba, sannan wannan abu bai da dangantaka da siyasa. To abin da ya so ya faɗa muna mu daga siyasa, kan mu ɗauki komi namu mai sai siyasa, mu raga abin da za mu guzuri da shi na taya a lahira. Don baka siyasantar da komi naka. Don haka mai girma kwamishina yana da wata gaba wadda ba ta siyasa ba, yana da ofis ne wanda aka cewa na siyasa na, amma akwai wata makwarara da a gare shi wadda da ita yaka neman lahira ta yi. Don haka mu 'yan siyasa da annan, don Allah kan mu kama siyasantar da komi, mu ma mu raga gabu ƙofa ta hanyar da muka samu mu ma mu ta yi lahira da wani abu, kan mu ta yi lahira da siyasa ɗai. So wannan taimako ne wanda da duk inda Allah ya kai ka nan matsayin da kake bisa nan na kaka biɗa aljanna, nan na kaka biɗa wuta. In arziki gare ka, in talaka kake, in mukami gare ka, in komi gare ka, to kakka siyasantar da komi naka. In ka siyasar da komi naka, babu ruwan Allah abin na ta siyasanci. Shi na kwamishina ka ƙoƙari ya gwada muna cewa duk wata ni'imar da hake ciki, duk wani abu da hake ciki, to aikin ka kai abin da zai sa ka samu aljanna, ba abin da zai sa ka samu ɗaukakar duniya kawai ba, babu ɗaukakar lahira. Don haka mai girma kwamishina, mun gode da wanga karatu, kuma muna tabbata maka cewa cikin abubuwan da ƙaramar hukumar mulki ake taya da su na Gwadabawa, ba za mu zauna muna siyasantar da komi ba, ko muna haifar da abubuwa waɗanda sa mutane ba za su gane abin da a musulunci ko harkar addinin musulunci ko abin da zai taimake mu mu shiga aljanna ba. Mu kyautata ma al'umma, mu taimaki al'umma domin abin da ya zama tsira gare mu gobe da kiyamun mu. A taƙaice ina so in tsaya nan, mu yi mu baƙin da suka zo barka da zuwa, kuma mai fata a yi lafiya taron nan lafiya a ƙare lafiya. Su ko waɗanda an ka ba telolin nan, muna son don Allah a madadin wannan al'umma ƙaramar hukuma ku yi muna adalcin unhwani da su, don gobe an ka ta biɗa dole akwai kwamitin da zai zagayawa ya gano 'yan abubuwan nan da an ka ba su suna nan. To in sun haga na Gwadabawa na nan ana aiko mu ƙara muna, amma in haga gano ana ba mu muna basuwa, to in an ka to sai a yi gaba inda waɗanda ka tanadi. Don haka to Allah ku yi muna adalci, a yi muna tanadin abin da an ka ba su, da roƙon Allah ya sa muku albarka gare shi, Allah ya sa ya zama sanadin abin da za ku unhwani da shi ku taimaki wasu. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Jawabi kenan daga mai girma shugaban ƙaramar hukumar ta Gwadabawa, Honorable Muktar Bello Abdulrahman, kuma muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu Zan gayyaci jagoran majalisa a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Honorable Bello Idris Cimola, domin shi ma ya sa albarka. Ranka, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma kantoman mulki na ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa, masu girma kwamishinonin addini, lamuran addini da lamuran ma'adanai, masu girma Sarkin Gobir, Sarkin Gabas, Sarkin Rahi, Marafaya, sauran limammai, 'yan uwa, sauran jama'a masu hidimar masallaci da waɗanda za a karrama a yau, sauran jama'a 'yan jarida, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaƙiƙa yau muna cikin warin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya gwada muna wagga rana ta wannan bawan Allah ɗan uwanmu, kwamishinan lamuran addini na jiha, domin ya gabatar da wannan tallahi zuwa ga waɗanda bayan Allah marayu. Kamar wanda ya faɗi, alhaƙiƙa lokacin da zai yi wannan ya kira ni, ya ce ina nike, yana son ya zo ya same ni in ba shi shawara ga wani muhimmin abu. Na ce to tun da muhimmin abu ne, don Allah shi bari ni in isko shi gida ne domin in ba shi wannan shawara. Ya ce mini to ga abin da amanuwa ta yi. Alhaƙiƙa a majalisinsu na makaranta inda ake tafsiri, mutane da yawa sun yi ta ba da donation kuma suna amfanuwa da waɗannan abubuwa, musamman marayu, musamman marayu. To yana son ya ɗan ɗauko wani abu daga cikin wannan tallafin domin mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa su unhwana. Ko da yake ya ce abin ba yawa gare shi ba, amma dai za a fara ne. Na ce to ai duk wanda abu yake ba a cewa bai da yawa, amma dai amfanin shi an ce ya yawa ne. To kamar yadda ya nemi shawara, gaskiya ya ce abin nan bai da alaƙa ta siyasa ta nesa da ta kusa. To mu kuma inda duk an haga muna sunsune sunsune nan da can, to za a ɗauki siyasa ta. To don haka da na ba shi shawara, alhaƙiƙa ba mu koma wata magana da shi ba sai jiya, lokacin da an ka yaye waɗanga ɗalibai, sannan kuma ya gayyato mu domin mu zo mu shaidi wannan ba da tallafi da za a yi. Abin da ya samu ka ɗan jaye ƙauhahunmu, don muddin ana ganin mu kai mu kawo, ana cewa ai nan take tana nan tana aikinta ita siyasa. To Allah shi baka wani Sarkin Gobir, wallahi tun radda ni ba shi shawaran nan ba mu koma haɗuwa da shi game da wagga magana ba sai yau. Sannan abin da mun faɗa mai ga wannan lokacin, in dai kana son a zaɓo maka marayu na fi sabilillahi, to kakka kira 'yan siyasa. Don mu in an ban mu an ce mu ɗauko marayu, wallahi har mai uwa, mai uba, mai kaka, mai kawu, duk ɗaukowa muka yi mu kawo. Amma ka biɗi limammai suna nan Ahlus sunna, waɗanda in Allah ya so in an kai wannan to ba za a samu mushkila ba. Ka neme su, ka yi mitin da su, ka aza su bisa tsakani da Allah su ɗauko maka marayu. Don mu gaskiya 'yan siyasa an ce marayu, wallahi har da ɗan ɗanka kana ɗaukowa ka ce ai marayu na. Haka ne ko ba haka ba ne? To in order domin a kauce ma wannan, to shi na samun ka aza shi bisa ga shawarar cewa ya biɗi wa'annan bayan Allah Ahlus sunna wa'annan za su yi wanga aiki kuma a yi shi a ƙare. Allah ya sani tun sadda mun ka bashi wannan shawara sai yanzu da mun ka taho yin graduation ɗinsu, ba mu taɓa sanin, mun dai san ana can ana yi, amma ba mu san wanda an kai ba. Amma kun ga inda 'yan siyasa an ka biɗa nan da can, to da za a ce ɗan wane ko ko wane ya ba su wake ko gehen wane ko ko ɓangaren wance da sauransu. Ai ba a ɗauki 'yan kaza ba, ba a ɗauki 'yan wanga gehe ba da sauransu. To duk wannan abu kun ga dai Allah ya sa an yi shi lafiya, an kare shi lafiya. Yau Allah ya kawo mu ga sunan za a ba su telolin nan. To.
To kada in yi surutu da yawa. Abinda muke roƙo gare ku, kamar yadda an ka faɗa, don Allah kada a sai da telolin nan. Ku bambanta waɗanga teloli da za a baku da telolin da 'yan siyasa ka rabo. Don alhaƙiƙa inda 'yan siyasa ka rabon telolin ga da yanzu ba ko kawo su nan ba a yi kuɗin su, an riga amshi ma kuɗin su. Mafi yawan telolin da za a ba, mafi yawan kyautar da za a ba suwa nan da nan nan da nan an sai shi tun ba ta kai ga wanda an ka tallafa ma ba. To da Allah ku bambanta wannan kyauta da ga kyauta. Sannan kuma ku an yi training ɗinku kun iya, kamar yadda mai wangan lalura ya faɗi, in an kai training kuma ku yi training ɗin, akwai mai ƙauna cikin ku, dukkan ku marayu kuke, akwai ƙannen ku, akwai ƴan uwanku waɗanda su ma marayun ne, ku jawo su ga jiki ku koya musu wanda an ka koya muku kun ka unhwana, su ma ku koya musu su unhwana. Kun ga in ana yin haka nan kun ga an samu ci gaba. Da wannan muna wannan fata alheri, muna wanga bawan Allah addu'a, Ubangiji Allah ya sa rabo ne cikin rabon aljanna. Sauran jama'a wanda sun ka halarci wannan taro, Allah ya mai da kowa gida ne lahiya. Sarkin Gobir da sauran sarakuna waɗanda sun ka halarci wannan, muna sun ka samu wanga abu albarka, Ubangiji Allah ya ƙara mu wanga abu albarka. Sannan kuma muna roƙon wannan irin abu a ci gaba da yi, a ci gaba da yi, ko don duniya ko ma don lahira. To wanga dai don lahira na, to Allah to a kawo alherin nan ko don lahira. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma jagoran majalisa, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan jawabi da kuma tunatarwa da tambihi. Kuma mai girma kwamishina shina jinka, kuma an kawo na lahira, su ma duniya insha Allah suna nan tahi. To yanzu zan gayyaci kwamishinan ma'adinai da albarkatun ƙasa ta jihar Sokoto, Honorable Isa Muhammad Tambagarka, shi ma domin ya sa albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Bisa ga lokaci ina so in tsaya bisa ga existing protocol, bisa ga shugabannin da annan na siyasa da sarauta, malamai, yan uwa suka zo waɗanda su amfana da wannan tallafi. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar na ce gaskiya, duk abin da zan faɗi, kwamishina, chairman na local government, shugaban masu rinjaye na jihar Sokoto sun riga sun faɗa. Abinda kawai zan tsaya bisa gare shi, maganar da shi kwamishina na lamuran addini ya yi ga waɗanga mutane waɗanda Allah ya sa za su amfana ga wannan tallafi za a ba da wannan rana. Ya faɗi cewa yadda suka amfana, su ma idan sun yi ƙoƙari za su amfana da wasu. Kila da yake yanzu su 10 ne, ba mamaki kila kamin a kai baɗewar haka kila sun kai 100. Don akwai buƙatar duk macen ta amfana da wannan tela yau, muna fatar kuma muna zato, muna kyauta mu zato kamin baɗewar haka kila kowace su insha Allahu ta koya mata mace 10 irinta. To idan aka samu mace goma goma so 10 100 kenan. Shi Malam Jabir na san tabbata zai farin ciki idan ya ji wannan abu da zai faruwa, cewa ai waɗannan da aka yaye aka koya masa aikin nan kuma aka ba su wannan tallafi, yau fa su ma sun taimaka mu wasu ko sun koya mu wasu har sun kai mutum 100. Kuma na tabbata insha Allahu Taimakon nan da aka samu, za a samu wanda zai kai ga waɗannan mutanen dukansu insha Allah. Saboda haka muna musu fata alheri, muna kuma ƙara kira gare su da su taimaki yan uwa na ƙasa gare su da kuma yan uwansu wanda a can gida na ba zo nan ba, su ga cewa sun taimaka musu da wannan abin da an ka ba su, don jibi a to a ce ga wasu ma an ƙaro tare da su domin a ƙara ba su wannan kayayyakin tallafi. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna ƙara gode ma wannan kwamishina wanda yake ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ne, kuma ya yi dogon tunani na kawo wannan tallafi a wannan ƙaramar hukuma. Na tabbata mu da annan da shugabanni da sarakunan mu muna alfahari ƙwarai da gaske da shi, kuma muna ƙara gode mashi akan dogon tunani, kuma muna ƙara fata wanda suka sa hannu cikin wannan aiki tare da shi, malamanmu da mataimakansa, Allah ya sa wannan taimako nasu ya ƙare har cikin aljanna. Mu ma da muka zo muka shaida, Allah ya shaida shi mu cikin aljanna da wannan taimako da aka yi. Ina fata alheri, ina ƙara gode ma shugabannin masarafuna da annan wanda mun ka zo nan lafiya, Allah shi mai shi mu gidajen mu lafiya, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Wassalamu alaikum.
Allahumma amin. Mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma a daidai wannan lokaci zan gayyaci ubanmu, jagoranmu, mai girma sarkin Gobir na Gwadabawa, Alhaji Lawal Muhammad Zayyana, domin shi gabatar da nashi jawabi. Ranka da bismillah.
Magana hadda mu. Hadda mu. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma kwamishinoni, kantoma, shugaban majalisa, uwayen ƙasa, limammai da sauran al'umma da waɗanda muka zo nan don mu shaida wannan alheri da za a yi musu. Assalamu alaikum. Muna matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu a wannan gaba ta shaida cewa waɗannan bayan Allah marayu an yi ƙoƙarin aza su bisa ga turba ta ɗaukar nauyin kansu. Wannan babu shakka al'amari ne wanda an kai babba, ya zam sadakatul jariya wadda an yi ta, kuma idan aka riƙe za ta ci gaba da gudana, kuma ta amfani su waɗanda suka yi, kuma ta amfani su waɗanda ke amfani da ita. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutanen Gwadabawa, musamman malamai waɗanda ke tafsiri a wannan azumi da Allah zai kawo, muna fata Allah shi gwada mana shi, su yi amfani da wannan dama su tara wani abu. Lokacin duk suka yi tafsiri, su yi magana cewa a tara wani abu saboda a tallafa ma marayu da kuma zawarawa waɗanda suka rasa mazajensu. Babu shakka marayu suna da tausayi, sannan su ma waɗanda aka kashe mazajensu aka bar su ba su da mazaje, su ma suna cikin waɗanda aka kamata a ƙara tausaya ma. To ina kira ga malamai don Allah a yi ƙoƙari ga azumin nan a tara al'amarin kuɗi waɗanda za su zam a sauwaƙa ma zawarawa waɗanda aka kashe mazajensu da kuma marayun. Kuma ina fata Allah ya sa a kyautata niyya, ya zama wannan sadakatu da za a yi ta zama sanadin tsira ga duk wanda ya yi ta a duniya, kuma ta albarkaci arzikinsa a nan duniya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan abin da aka bayar ya amfane su, kuma a yi wannan taro lafiya a watse lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To yanzu da jawabi na mai girma sarkin Gobir na Gwadabawa muka kammala jawabai a daidai wannan lokaci. Kuma a daidai wannan gaba zan gayyaci kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, kuma wanda majalisi ne ke gudanar da wannan muhimmin aiki, domin shi gabatar da Ya jagoranci gabatar da wannan tallafi ga waɗannan bayan Allah waɗanda Allah ci suwa. An karɓe, bismillah.
To alhamdulillah, yanzu abu ya zo ƙarshe, sai mu kira waɗanda za mu ba waɗannan telolin. Duk wanda muka kira sunanta sai ta tsaya wajen telarta. Hawwa'u Yahaya daga Tambagarka. Wa Hawwa'u Yahaya? Zaɓi duk telar da kike so ki tsaya wajen ta. Sai Khadija Attahiru daga Cimmola. Khadija Attahiru daga Cimmola. Ina Khadija? Ita ma daga Cimmola. Eh, tsaya. Hafsatu Bello, ita ma daga Cimmola, daga Gwadabawa, daga cikin garin Gwadabawa, Hafsatu Bello. Sai Hawwa'u Yusuf, ita ma daga nan cikin garin Gwadabawa. Hawwa'u. Hawwa'u ta taso? Sai Maryam Sanusi, ita ma daga nan cikin garin Gwadabawa. Sai Hadiza Ibrahim, ita ma daga nan cikin garin Gwadabawa. Sai Hafsatu Salmanu, ita ma daga nan cikin garin Gwadabawa. Sai Aminatu Bashiru daga gidan Kaya. Ina? Sai Rukayya Aliyu daga Cimmola. Sun cika 10? Ko wacce tela akwai wanda a kusa da ita? To Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba ku riƙe amana. Ga kuɗi nan za mu ba ku domin ku yi ku sai zare da tip line da almakashi, don kar ku ba da uzurin sai da wani abu na tela. Da zare da tip line, tunda kun iya ɗinki, yanzu ga na zare nan da tip line da almakashi da kuma wanda za ku shiga mota ku kai kayan gida. Ga yana za a ba kowa. Malam Muniru, kana ba su? Ba su duka. An ba kowa? Kowacin ku an ba ta kuɗi? An baki? An ba kowa? To shikenan, Allah ya sa muku albarka gare su, Allah ya ba ku ikon cika muna alƙawali da kuma taimakon kuma na ƙasa gare ku. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ina, okay. Na'am.
Ta mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tallafi. Kuma kamar wadda kun ji na faɗa ɗazu, wannan aiki so mataɓe ne insha Allah. Kamar kun ji kwamishina ya ce ko cikin azumi insha Allah za a yi, amma a can cikin garin Sokoto. Kuma na imani insha Allah, kamar wadda mai girma kwamishina ya taho nan ya raba waɗanda teloli ga marayu, insha Allah na san nan gaba kaɗan zai zo ya jagoranci rabon wasu kayayyaki, musamman dai na siyasa, su ma ga al'umma ƙaramar hukumar Gwadabawa, kuma suna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ci gaba mu ire-iren ku ci gaba da mana wannan aiki. To yanzu zan kuma gayyatar a limamin wannan masallaci. To za mu gayyaci limamin Malam Sarajo domin shi rufe mana wannan taro da addu'a. Malam Sarajo.
To, sallu ala nabiyul karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, dukkanin mu da muka taro nan, Allah ka san damu ko Allah ka yaye mai. Allah ka san bukatocin mu, Allah Ubangiji ka biya muna. Wannan bawan Allah da Allah ya ba wannan dama ta gabatar da wannan ayyuka na addini, Allah ya ƙara mara rayuwa ta albarka. Wanda ya ɗauko wannan aiki na alheri ya kawo wannan da local government, Allah ka sa waɗannan da aka ba su masu unhwana su unhwanar da al'umma. Wanda yake unhwanar da al'umma a jihar Sokoto da Najeriya gabaki ɗaya, Allah ka bashi zuri'a da za su wannan aiki. Shugabannin mu da ke nan zaune dukkanin su, Allah ka je musu jagoranci, su ma Allah ya gwada musu sun taho sun irin wannan aiki. Kamar yadda wani ya ce, Allah ya gwada musu yi wanda ba na siyasa ba, wanda za su turawa lahira, ya kuma ba su sa'a ga siyasa da suke yi. Allah, dukkanin mu da ke nan an san da yawan mu muna da buƙata ta irin wannan aiki. Allah ka hore muna abin da za mu gabatar da irin wannan aiki ga marayu.
Masu halin mu Allah ka ƙara ba su tausayi ga talakawa wurin taimakawa ga irin wannan aiki. Wannan yanayi za mu shiga na Ramadana, Allah ka sa mu shiga cikin imani da neman lada. Allah, duk wani wanda zai shiga cikin watan Ramadana, Allah ka sauƙaƙe mai, ka buɗe mai hanyoyi da zai yin Ramadana cikin ni'ima da jin daɗi. Jagora na wannan gari, basaraki, Allah Ubangiji ya ƙara mai lafiya, Allah ka ba shi ikon ci gaba da jagoranci na addini da al'umma kamar yadda aka saba. Dukkanin malamai da ke wannan jiha da 'yan uwa limamai da suka yi ƙoƙari wurin tato 'yan nan marayun, Allah ka saka musu da alheri, Allah karɓi wannan aiki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan ko? Subhanakallahumma wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Baba, ya aiki?